Laifin tsohon nan ba kai kai jama'a. Akan menene ake taɓa har ma da ba'a? A maimakon fa a ce duka bai tai mai addu'a. Na Daura fari dogo ne sarkin fara'a. Baba Buhari nake magana, kowa ya shina. Shekara 3 in mun mance, to duka duk mutuna. Jama'ar mu ta North East, yanzu da ƙofa nake magana. Ku tuno baya, in kun ka tuno sai mu yi magana. Baba, mu yau dai ka zama gare mu kamar fitila mai haske hanya, duk mu gani sannan mu kula.
Jama'a, dole ku yi haƙuri, mun yi kuskure, mun je mun karɓa kuɗi muna tallata PDP, muna bata Buhari. Ku yi haƙuri. Su ma malami musulmi din su ma su fito su ba jama'a haƙuri, saboda su ne suka yi mummuna aiki da ya fi fa kuɗi nasu ma ya fi namu, ka gani.
To Fasto Amos, tun kan aje ta da nisa ga gudansu ya fara bayyana kayi.
Ina ganin Atiku Abubakar ɗan takarar PDP ya fi dacewa da nawa ra'ayi. Ina tabbatar maka masallacen juma'an da Atiku Abubakar gida, wallahi na tabbatar sun fi guda 100.
Mansan Baja na Lado wani malam fada ne da har yanzu sabtin can na da su kike maringi. To amma dai garanti gangariyan maluman irin su Sheikh Ibrahim Khalil Gausi a fannin filin kowace tambaya na ganin abin takaici ne matan mutum da masallaci.
Ko ka gina masallaci ko ka mutane umara, ka zo a ce kana ba mutane wani abincin buɗe baki, ni a wurin na wannan ba zai zama shine ma'aunin da zai sa ka cancanci a zaɓe ka ba, don ko addini bai auna wannan a cikin ma'auni ba.
Da amsar ta malam kuma za ka kuma gane bambancin malami da malum malam. Za mu ja mu Amurka mu ji yadda takarun ƙasar asalin 'yan Najeriya suka yi wa ziyararsu na ganyar jamu.
Spend Nigeria money how you like it already. Set of criminals. It's not going to be possible. You can't spoil Nigeria for the second time.
Atiku is corrupt. We don't need him in Nigeria. We want Buhari for continuity and we want the next level.
He wanted to come back and sell the remaining resources. It's not about that. This is not the time for Nigeria to vote for Atiku again.
Faɗi suke ala sutura mu goyi da bayanka. Shi kau baban Zara ya ma jima da nisa a kewayensa na neman hawa mataki na gaba da mafiya yawan jihohi ke ganin ko bai ma je ba daman shine nasu. Irin cikowar da ke tarban baban ce kuma ta samu tunawa da wasiyar Buharin ga dandazon al'umma a waccan kaka. Yau kin ma dai da ƙyar mu samu sukunin tilawa akushin ayyukan mamman. Amma dai ku biyo mu.
Karaba karaba baba muke maka dan kacira. Dawo dawo Buhari, mu ce musu sun makara. Tafi kai nisa, ruwan sama zo mai wanke zufa. Ga abinci ka ba mu duka muna karaba mu dafa. Domin sanyi ka ce ga nan bargo mu rufa. Amma wayayye shi dai ne zai gane haka. Dattijan nan hashin wai mai ya tare musu ne.
Muna so ma da sunan Allah ala kulli halin da salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wasallam. Salamu alaikum da kuma gamo a shimfiɗar taɗin kwai a baka da 'yan magana kan ce ya fi kaza a keji. Tunda ai sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Yau amma waye gari a rayin sa'a bar fulu ya je shi ya kame 'yar banza ai bawan ba ƙanan. Mun sha gaya maka yau da a ce Allah bai katarshe mu da Buharin ba, da kila a irin wannan lokaci mu ba mu da nutsuwar irin wannan daɗi, kai kuma ba ka da nutsuwar saurara. Kaga kenan ashe duk a wata sabga guntun gatarinka ya fi roman bakan na waninka. Musamman ma idan aka yi sa'a gatarin gwari ne a hannunka kamar Baba Buhari. Baya baka taɗi ne da ke sada ka da manufofi da ayyukan ma Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, da nufin yi maka ƙaimi kan goyon bayan da kake mar a mulki ya saɓi zarce. Tare da fallasa maka ajandar 'yan ture kaza kwahe kwanta. Ƙungiyar Muhammadu Buhari Brigade MBB ke ɗaukar nauyin kawo maka shirin. Bisha Allahu kuma ana jin ƙwaya bakan a tashar Bishin ta Abuja, Alferi da Radiyon Najeriya Kaduna a garin Muhammad Nasir. A Kano ana jin shirin a tashoshin Freedom da Rahama, a Sokoto da Kebbi a ji ƙwaya bakan a Vision. Dandal Kura tana sa taɗin a Borno, tashoshin radiyon gwamnatocin Zamfara, Nasarawa da Neja suna sa kwai a bakan a Jeshi. A Jaskwata an fara jin mu a tashar Unity, a Katsina ana sawa a Vision FM. A Bauchi a ji shi a tashar Globe, sannan Adamawa Rediyo su sanya kwai a bakan har a Adamawan kanta. Za kuma ka iya bibiyar kwai a bakan a dandalin duniya a tafin hannunka a tuta adireshinmu na @MBB42019, A Facebook Muhammadu Buhari Brigade za ka rubuta, sannan za ka iya aiko rubutaccen saƙo ta 07020255820. Kashi na hudun kuma Kwai a Bakan kenan. Yakubu nake gabatarwa, kuma kurum aka bani.
Sabon Janar Buhari gurin dukkanin mutane, kuma ƙara haƙuri, komai dan a hankula ne. Kusan taɓargaza da yawa an kawa ƙasar ne, ba wai waje guda ba, ta kowanne ɓangare ne. Ya ɓangaren corruption da security, mutane sun daƙile ƙasar kuma ta ko'ina hakan ne. Ana ta ƙoƙari neman kawunan zaren ne domin a warware tukun masu binne-binne.
To gaba kaɗan ƙila mu waiwayi ra'o'in da kuka aiko mana ta shafukanmu, amma dai kafin nan kin mu kamo sawun tandar daga wani zance da ya tado fami. Amma kafin ka ji shi, bara mi maka bita. Ka san a wancan kakar zabukan ce a 2015, sadda su PDP suna kan mulki, an taɓa gangaro wani wadi da daidai da ƙwangulof ɗin bila sai da suka so su kaɗar da yi su narka kuɗaɗen a jarin neman zaɓe. An dai rawaito a wannan lokaci Najeriya ta ci kasuwar mayi a wata damuna da 'yan harkar ke kira oil boom. Fetirin ya tashi a kasuwar duniya, Najeriya kuma ta unhwana oba da waccan harka. Allah cikin ikonsa kuma cin kasuwar ya zo kan gabar akadaburar yadda za a ƙuƙƙulla a ci zaɓe. Ka tuna da kuɗaɗen nan na kayan aiki da majalisar ƙasa a wancan karo ta yi lamunin a ware a je a sawo igwa da alburushin shiga dajin Sambisa? Zancen da yadda aka yi da waɗancan kuɗaɗe ka sani babu tunani, amma saboda halin mantuwa, ka san mutum da ɗimuwa, bara mu tuna maka kakkai makuwa. Ka san bayan da gwamnatin PDP a 2015 ɗin ta yi mutum mutuni da waccan buƙata ta aje a fanso wasu sajan kayan aiki. Ka san a sannan kin ko arzikin ƙasar duka PDP ta nemi lamunin a bata da sunan sawo makamai, babu wanda zai ce a'a. Diba da yadda aka jefa kowa ajin da ya karanci zaman lafiya ya fi zama sarki a practical. Babban dalili kenan da su Jonathan ɗin na aika waccan buƙatar lamunin fidda kuɗaɗen kayan aiki, majalisun ba su yi wata wata ba suka ce an yadda a fanso. Ashe ashe gwamnatin PDP kura turfa mabuzin awakai a waccan buƙata. Don haka ta karkatar da waɗancan kuɗaɗe, ta suƙe su da tsohon manjo. Ta ɗebi na ɗiba rago kuma ta tara malaman addini su akarami da su fasto. Ta ce su je su hau mumburan Friday and Sunday su taken fawa. Aka fidda musu nasu kasan, wasunsu suka amsa, wasunsu suka ce a kai kasuwa. Wasu kuma suka amsa suka koma gida suka ci kawulek, suka kashe salulansu, suka yi baccinsu. Guda ɗaya cikin sharuɗan wancan aiki, kamar yadda Pastor Amos ya gaya mana, shine tallata PDP da gaya wa mabiya cewa a ran zaɓe lallai su dangwala wa laima. Amma ba su tabbata kansu sauka daga mambaran sun kushe Mamman.
Quite alright, an ba mu kuɗi, amma abu wanda yana ba mu haushi shine ana magana cewa an ba Christian pastors kuɗi. Me yasa ba za a fada wanda aka ba Muslim clerics ba? Magana wannan da suna fada wai ba su karɓa kuɗi ba, kariya ne. Saboda mu namu mun karɓa namu on 26 January, shine aka ba mu namu 7 billion. In fact, bari ma gaya maka wani abu. Wannan issue din ya zo ya ja mana rigima, saboda lokaci wanda aka ba mu 7 billion, the following day sai su wannan Muslim clerics din suka je su aka ba su 12 billion. Shine da muka ji muka ce ban kuturu bai ba, ba za mu yada ba. Don menene za a ba su 12 billion, mu a ba mu 7 billion? Shine aka gaya mana, aka ce ai suna su ake din ya fi yawa. Magana wanda nake son fada shine, jama'a, dole ku yi haƙuri. Mun yi kuskure, mun je mun karɓa kuɗi muna tallata PDP, muna bata Buhari da duka yan takara APC. Ku yi haƙuri. Kuma ina so su ma malami musulmi din su ma su fito su ba jama'a haƙuri, saboda su ne suka yi mummuna aiki da ya fi fa, saboda su ne.
Amma ba ganin suna cewa wannan kage ne, sharri ne?
Wane ne sheri? Wane ne ya yi musu sheri? Suna so za mu fito musu da document wanda dukansu sun karɓa kuɗi, kuɗi nasu ma ya fi namu, ka gani? So it's very simple, sun riga sun karɓa kuɗi, amma duwala su daina bata mutane unnecessarily, mutane yan takara APC, saboda that was the mission. Mu je coci mu bata yan APC, su su je masallaci su bata yan APC.
Abun babu ko daɗi, wai mahaukaci ya lunkuma kashi ya ce ban daɗi. Ka ji fa malam yadda suka yi kaso mu raban arzikin ƙasa ta hanyar yaki haram ko ta ƙaƙa su koma mulki, in ma ƙare dangi za a dinga sakowa 'yan ƙasa mu ta shafa, su dai koma ɗin ne fasfon ajanda, koma me daga baya kenan. To shine fa ka ji har yanzu da malaman da suka ji daɗin waccan dala, don haka wancan aiki ba su fasa ba.
Sai in ce a ɓangaren addini da taimaka ma jama'a da amfanar da mutane a ƙasa, ina ganin Atiku Abubakar ɗan takarar PDP ya fi dacewa da nawa ra'ayi. Dalili na, ina tabbatar maka, ina rantse maka da Allah, ɗaya bayan ɗaya masallacen juma'an da Atiku Abubakar gina, wallahi na tabbatar sun fi guda ɗaya. Banda taimakon addini, na san foundation da Atiku yake da shi na taimakawa masu rauni kamar 'ya'yan marayu ko gajiyayyu ko wani abu mai kama da wannan.
Man Sambajo na Lado kenan, guda cikin malaman PDP, ɗaya kuma daga cikin waɗanda ake zargi da amsar waccan dala ta Dasuki, suke kuma burin Allah shi mai da barabana.
Ke barbela ki misaliya.
Alhaji Yahaya Katako kai da
Makare mai zaki ce.
Ɗan Garba wuya za ta sha. Eh, ta kwashi baƙar wuya.
Angulu mai kwaɗayin tsiya. Mushen mota in ya zo har abada mai zaki ce.
Allah sarki, ta 'yan magana kan cewa ruwan da ya dake ka ai ne ruwa. Wannan dala, wannan dala, wannan dala, tasirin ta isa. Kaji wai Man Sambajo faɗi yake na ganye masallatai a ƙauye da maraya a ƙoƙarinka na sauke haƙƙin kwangila, ido ya rufe, ka mamance da darasinka na ƙasa gona Allah ce, ko ina masallaci ne. Lalle Julius Berger. Ka mance da cewa ƙasa ta Allah ce, sallallahu alaihi wa sallama tun fil azal ya jima da gaya mana duk inda ka samu karkaɗe ka yi ta, Allah ya ansa. Kai. Amma dai mu baki ɗaya ma kumya ta kama mu a ce wai babban hujjar ka kan a zaɓi Garba shine ƙera masallatai, ka manta ita sallah har bisa raƙumi yin ta ake yi. Shari'a ta ba da damar kai sallah a jirgi ko a mota, kai har ma a kan belo. Wannan kuma fatawa ce da hatta ɗan Laziriwan ma ya santa. Baban Sambajo, idan ma za ka kawo hujjar, ka kawo wadda hatta masu ƙwaƙwalwa za su saurara mana. Amma ka yi maganar da yara 'yan itikani nan da suka ji ka sun maka dariya. Ma'aiki ma da aka ba mu addinin ka cokam ta hannunsa ya kuma yi shugaban shugabanni, sai ka gaya mana masallatai nawa ya gina. Idan da shi ne determinant ɗin ba da shugabanci, da daga wajen Rasulullahi za a gani. Wai na ganye ya yi masallatai da ciyar da masakai shine kawai qualification kai a wajenka na mulki. Bawa, do Allah Sambajo, a sake tunani. Sadda Annabi Yusuf kewa kansa da kansa kamfe ɗin takarar ministan kuɗi, nagarta biyu kawai ya jingina wa kansa, ita ce hafizin alimun, babu inda ya ce ya yi masallatai ko ciyar da wuyaye. Duk kuwa a sannan kin an yi matsananciyar yunwa da ta sanadiyar ta nema suka yi remit da su ɗan uwansa Yahuza. A Madiyana, sadda Annabi Musa ya taimaki 'yan matan nan biyu da Sara take tallansa wajen babanta dan a bashi abin yi, inna kaira manista ajaltal qawiyul amini ne zancenta. Mai ƙarfin zuciya da amana su ne kuma siffofin da Kur'ani ya yi wa tamfi matsayin qualification ɗin shugaba. Sai ka diba a cikin hudun nan wanne ɗan takarar ka ya gada, Man Sambaja, addinin naka ma mun cika da yaƙi. Ga su nan dai guda huɗu: hafizin alimin na Annabi Yusuf, ƙawiyin aminin na Sayyada Sara. Mu mun zata ma za ka zo ka ce ai Man Garba mai kiyayewa ne, masani ne, shi isa ma saboda tsabagen kiyayewarsa da saninsa sadda suka yi mulkin Najeriya yana BP ya kiyaye kadarorin ƙasa babu wadda ta kauce, ya kuma bujiro da hanyoyi kala-kala da Najeriya ta samu ci gaban da yau ake unhwana. Kaga da wannan ka faɗa mu ma sai mu taya ka. Ko kuma ka ce a zo a yi Garba saboda shi ɗin mai ƙarfin zuciya ne kuma na gan yana da amana, shi isa ma sadda suka yi mulkin Najeriya yana BP ya samu ƙarfin halin gyara lamura da dama da babban mai gidansa Obasanjo ya ɓalɓalta, kuma ya yi amanar da har ya sabka daga BP ko fuloti ba shi da shi a Abuja. Kamar yadda Buhari ya yi ministan mai, ya yi gwamna, sannan ya yi hurasdan, amma ko toilet ba shi da shi a Abuja, balantane Dubai ko China. Haba Sambajo, ai kayi gaugawa fito da kwaɗanka, da bari kai sinkin ɗin hujjojin da in ka faɗe su za a yabe ka, ba waɗannan ra'ifai da suka janwo ma abin faɗi ba. Kaji wai Garba ya yi masallatai shine qualification ɗin mulki a wajen Sambajo. To in masallatai ne, ka je ka gani Rochas ma ya gina. Shi Rochas ma maimakon yayi irin na Abtu, zuwa yayi gari gari ya gina makarantun zamani, yake ɗaukan nauyi kyauta ake biyawa 'yan talakawa. A tallan na ganye a dai samo wata hujjar ba wannan ba. Ko da shike babu mamaki Sambajo dan kaya hakan, mun tuna malam ya taɓa gaya mana imani ɗabaka ɗabaka ne, wani za a fara da shi ya daure har sai an cimma gaci, wani kau zuciyarsa ta iya ruɗuwa bisa manin kalila.
Ya sha buga mana misali da ƙissar Ɗaluta, sadda waɗanda ke taya shi yaƙi wasu suka jure kishi, wasu kuma suka gaza saboda raunin imani. To shine fa za ka ga a duk kaka sai ka samu ahalinsu waɗanda babu ya baltu husuruna hayatar duniya ta kafe su da hujja. Daɗinta dai Fasto Amos ya yi fallasa, ya tona asirin su Sambajan da waninsa. Yanzu wannan abun kumya da me yayi kama? Nan da shekara 1000 man Sambaja zira'a ka duk motsin da suka yi sai an kunna musu, ai ta kafa musu hujjar kamar kumba kamar katanta. Subhanallah, lakiya shemu bar mana baya abun gori. Do Allah yau dai ai mana aikin gafara, mun rikide muna ta janyo aya da hadisi. Martanin taɗin ne ya zo da haka, tunda wanda ya janyo ruwan an ce malami ne, kaga kau da department ɗinsa za a kafa masa hujja. Yau da masanin tattalin arziki ne ya soki baba, shi ma haka zami ta janyo masa su Adam Smith da su Yokohama. Ko da shike kila mu namu ya tashi a shishigi, bara mu bar ahalin fagen su masa amsa. Sheikh Ibrahim Khalil babban malamin addinin Musulunci ne da har a London an san shi. Mun tambaye shi matsayinsu na malaman fatawan Musuluncin. Gina masallatai da ciyarwa kurum sun isa mizanan da za a kallata a zaɓi shugaba ya mulki ƙasa kamar Najeriya? Malam kuma ya dariya ya ce ai ko mai unguwa za a baka adi ba amana.
Ko ka gina masallaci, ko kai mutane umara, ko kai su haji, ko ka zo a ce kana ba mutane wani abincin buɗe baki, ni a wurin na wannan ba zai zama shine ma'aunin da zai sa ka cancanci a zaɓe ka ba, don ko addini bai auna wannan a cikin ma'auni ba. Ibada ce ta kanka, kuma ɗan siyasa yakan yi yaudara da su daman idan kawai a ce da shi mutumin kirki a zaɓe shi. Waɗanda ma ba musulmi ba, duk waɗannan abubuwan sun yi su. Ma'aunin mutum adalcinsa, shin mutum adali ne? Kuma sannan mutum yana da siffar da zai iya yin adalci, ma'ana za ka yi adalci tsakanin al'umma da kake wa shugabanci, za ka kare gaskiya, za ka kuma kimala wa ƙarya baya, za ka hukunta kowane mutum abin da zai zama na cewa doka ta zama babu wani mahaluki da ya fi ƙarfin a hukunta shi, kuma za ka zama cewa dokan nan za ka yi aiki da ita akan masoyinka da makiyinka. In kuma na magana kan addinin Musulunci ne, to Musuluncin ba masallaci ne Musulunci ba, ba kai mutane umara ne Musulunci ba, ba ba da abinci da azumi ne Musulunci ba. Musulunci waɗanda suka san shi suka fahimce shi su ne suka san Musulunci, su za su yi, su za a nema su zo su bayar da abin da ya kamata a Musulunci, amma ba waɗannan abubuwan da ake yaudarar al'umma da shi don a yi zaɓe ba.
Allah shiga fata malam, wai wasu na ganin cewa kamar ku ɓangaren malaman addini din, dan an zo an ce mutum ya gina masallatai, kila ku yi haba haba har ma ku rungumi cewa a zaɓe shi mai taimakon addini ne. Wani zai yi mamaki ya ce malamin addini kuma ya ce dan an gina masallaci ba wani abu ne da mutum ya yi bajinta.
Ba bajinta ba ne mana. An yi gwamnan ina jin na Rivers State ne ko na ina ne, wani ba musulmi ba, gaba ɗaya wata shekara shi ya biya ko wanda radio ne ake ɗauko tarawihi na Maka ake sawa. Wani ya mai da shi musulmi ko ya mai da shi wani abu? Su malamai abin da ya kamata su yi shine sifar malami ta farko yanci, saboda ba samu da malami shugaban kasa bai kai martaban malami ba, bari wani gwamna ko wani sifika ko wani ta majalisa. To kowane malami ya fara zama cewa shi na da yanci, kuma ya san cewar babu wani mutum sama da shi a kima da zai zo ya risina masa, da ya masa fadanci, ko kuma ya zo ya siye shi, ko kuma ya wani abu da shi. Amma ba kawai ya zama na cewar kamar yadda yawa malamai da an kai su umara an siye su, da an kai su haji an siye su, da an ba su mota ko an ba su kuɗi an siye su. Duk wanda zai maka wani alheri, in yi maka alheri ne dan kawai kai masa kamfen ko dan ka zo ka sa a zaɓe shi ba tare da kai la'akari da cancanta ba, haka wulakanta martaba malanta. Domin shi malami in ban da annabi babu sama da shi. Shi kuma annabi al'umma gaba ɗaya ke kallo, musulmi da kafiri, adalci yake nema, domin shi wakilin Allah ne. Duk wani annabi wakilin Allah ne, duk wani malami kuma wakilin annabi ne. Kuma duk wani malami kamata ya zama al'ummar ƙasa da addinin al'umma da rayuwarsu shine abin kallonsa, amma ba wani abu daban ba.
Wanda idan dai da dalan nan dala arziki ce, to da su malam ne za su fara amsa, kila ma nasu ka sanya ɗara nashi wancan kin, tunda tsari ne na ha babba ha ƙarami. Su Sheikh Ibrahim Khalil kwa ka sani tun kan a haifi uwan mai sabili. Malam sannu kaji, a ci gaba da kamewa, Allah ba mu alheri.
Malam cikin wasu malamai inji manyan malamai. Ira sarkin malamai. Iro mai Allah ɗaya. Ira sarkin malamai. Ba ce yan Allah biyu. Ira sarkin malamai.
Waɗansu na Allah biyu.
Ira sarkin malamai.
Ga fasallan nan anai an aje ɗan gunki gida.
Ira sarkin
A gurguje kuma mu tsallaka ƙasar Amurka, inda a wancan makon aka ce sun yi wani bako da ya shiga sunkuru, ya shiga Amurkan da duhun dare, ya fice da asalatu. Ka san dama dai zarge-zarge sun jima suna shawagi kan na ganyen na list ɗin wancan tun a case ɗinsu da Siemens. To koma dai wacce, ɗan takarar lema ya shiga Amurka, wanda kuma guda cikin makasudan ziyarar tasu kamar yadda suka ƙudurta shine ganawa da 'yan Najeriya mazauna can ƙasar, matsayinsu na wayayyu da su Garban ke ganin muryarsu tana da tasiri ga makaɗa zaɓe a Najeriya. Tunda ko babu komai, kasancewarsa a ƙasa mafi buwaya a duniya, 'yan Najeriya da dama za su koyi da su ko kuma ɗa'a ga inda suka karkata. Sai dai koma na ganyen da tawagarsa sun ribaci goyon bayan da suka je nema daga wajen takaran 'yan Najeriya mazauna Amurkan?
Spend Nigeria money how you like it already. Set of criminals. It's not going to be possible. You can't spoil Nigeria for the second time. Oh shit.
Yadda taro ya ƙare da kurabniya kenan tsakanin su Garba da 'yan Najeriya a Amurka da aka rabu tsiya-tsiya duci hannun riga. To mun dai ƙoƙarin jin ta bakin 'yan Najeriya na ƙasar Amurkan kan dalilinsu na yi wasu na ganyen umbola, alhali sun zo ne takanas don neman goyon bayansu. Su Obinna da Elizabeth kuma sun ce babu yadda za a yi, su da ke ganin yadda ake hanging ɗin mazambata dukiyar ƙasa a Amurkan. Su da ke ganin tasirin yaƙi da corruption a practical. Amma a ce wai siya da Buhari su goyi da Garba.
I am a Nigerian in the America. Atiku has sold Nigeria and he wants to come back to finish selling Nigeria. It's a no-no to Atiku. Vote for the best man that can stamp out corruption in Nigeria, and that is President Muhammadu Buhari and Osinbajo. Atiku is a corrupt man, he's a thief. Once a thief will always be a thief. He wants to come back to finish selling Nigeria. He has started during Obasanjo. Obasanjo said, "If I vote for Atiku, may God punish me." May God punish Obasanjo for propagating Atiku at this time.
Yeah, dear Nigerian, you heard what my fellow people what they said about Atiku is corrupt. We don't need him in Nigeria. We want Buhari for continuity, and we want the next level. We want more infrastructure. We don't want looters. We want next level. We want Buhari. Say no to Atiku and say no to corruption.
I am a Nigerian in America, and we just discovered that Atiku is in America propaganding that he can visit wherever he want to visit, that he's not being looking for in America. That's a big lie. He came into America under the immunity of Bukola Saraki, which says that they cannot arrest him, fine, but he cannot visit anywhere by himself. At this point, I am encouraging, I'm imploring all Nigerians to be very careful not to vote for him. He has sold all the resources of Nigeria. He wanted to come back and sell the remaining resources. It's not about that. This is not the time for Nigeria to vote for Atiku again.
I'm a New Yorker, right? And over in New York, we don't tolerate garbage. Atiku is garbage. Please do not vote for Atiku.
A jimlace dai, su Obinna, Elizabeth da Lasisi suka ce muna kira ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya kan lalle kada su sake su rudu da su Garba, babu abin da za su yi a mulki illa handama da facaka. Babban mai gidansa Obasanjo da kansa ya kwashe masa albarka, ya kuma ce idan ya yi Garba Allah ya ƙona shi. To Allah ya wa Obasanjo hukuncin da ya nema da yau yake tallan na ganye, in ji Mr. Obinna. Mu da muke nan Amurka mu muka san tasirin shugabancin Muhammadu Buhari matsayinmu na 'yan Najeriya, don hatta kallon banza an daina mana tun sadda Buhari ya fara. Muna ƙara jan hankalinku 'yan uwanmu da ke gida Najeriya da ku sani mun yi wasu Garba ihu ne a zuwansu nan Amurka, saboda mun san ɓannan da shi da ire-irensa suka yi na daga dalilan da suka tilasta mu baro ƙasarmu mu zo hijira inda babu uwanmu babu ubanmu. Halikan ire-irensa ne ke sa duk lokon da muka gitta a Amurka ake mana zinɗe, in banda yanzu da Buhari ya gyara mana mutunci. Don haka daga nan Amurka muna gaya muku ku tabbata kun zaɓi Buhari ya ci gaba da mulki, Najeriya za ta gyaru, mu ma mu samu mu komo. A kul kuka biye wa su Garba, za su saida ku su saida muku fica. A ra'ayin 'yan Najeriya mazauna Amurka sadda suka yi wa 'yan lema da ɗan takararsu ihun Najeriya sai baba.
He has sold all the resources of Nigeria. He wanted to come back.
Wanda ya ce zai